Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da warhaka. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanku da kuma sake kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka ta Hafsat TV. Idan wannan ne karonku na farko a zuwa wannan channel ɗin, ku danna min subscribe, ku danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar na ɗora wannan labarin. Wani inyamuri a zaman kotu. Wani inyamuri ne ya halarci zaman kotu, sai kuwa ya yi sa'a ranar ana zaman sauraron ƙarar wata mace da ta aikata zamba. Da aka kammala sauraron ƙarar, sai alƙali ya yanke wa matar hukuncin ɗaurin shekara 5 ko kuma tarar 250,000. Sai alƙali ya yi tambaya da cewa za a tafi da matar gidan kaso, amma idan har akwai wanda zai tsaya mata, to fa za a iya samun 'yancinta. Inyamuri ya duba gaba, ya duba baya, ya ga babu wanda ya miƙe zai tsaya wa wannan matar. Sai ya ce a ransa, Hausa mugu ne wallahi. Zai bari wannan mutum ya je shekara 5 a prison saboda tsayawa? Sai ya miƙe tsaye ya ce, alƙali, mun tsaya mishi. Sai alƙali ya ce, to tun da an samu wanda zai tsaya mata, ba za a kai ta gidan kaso ba, kai kuma ya sunanka? Alƙali ya tambayi Inyamuri. Inyamuri ya amsa masa da sunana Chinedu. Sai alƙali ya ce, to za ka biya taron naira 250,000. Wannan baiwar Allah ta samu 'yanci kamar yadda ka faɗa cewa ka tsaya mata. Chinedu ya ce, menene? Alƙali ya ce, naira 250,000. Chinedu ya ce, naira 250,000 ka ce fa? Alƙali ya ce, ƙwarai kuwa. Sai Chinedu ya ce, oga alƙali, mun zauna mishi. Kai oga alƙali, mun kwanta mishi. Wata sabuwa kenan. To ku ji fa, ya ce fa ya tsaya mishi, wai amma ya da ya ce mishi ya zauna mishi, kuma ya dama ya ce kwanciya ma ya yi. To da Allah, idan wannan ne karon ku na farko a zuwa wannan channel ɗin nawa, ku danna min subscribe, ku danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar na ɗora labarai na na mu sha dariya. Sannan kuma idan na ɗora sauran bidiyo ɗina wanda nake kawo magunguna na fannin maza da na mata. Na gode muku.